Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Aminu Saira Muhammad, daraktan shirin fim ɗin Labarina kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited. Ina mana fatan alkhairi, ina kuma yi mana barka da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe kurakuranmu, Allah kuma ya maimaita mana da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairin duniya da lahira. Ina son ɗan yi wata sanarwa 'yar takaitacciya. A watan da ya gabata na yi sanarwa akan cewa mun dawo shirin ɗaukar shirin Labarina season 5 and 6. To Allah cikin ikonsa dai muna nan muna kan aikin, kuma na yi wishing, ma'ana mun yi fatan cewa in Allah ya yarda a watan nan, in Allah ya nufe mu, za mu fara haska shi ko da zuwa ƙarshen wata ne. To Allah cikin ikonsa, yanayi na damuna, sannan daga cikin artist ɗinmu guda biyu an samu rashin lafiya wanda aka samu jinkirin zuwansu location kusan na mako guda ko ma in ce mako 2. To kana naka ne Allah na nasa. So wannan ya sa dole muka ɗan samu jinkiri, amma Allah ya ba su lafiya kuma sun dawo mun ci gaba da aiki. To duk da haka dai muna ba wa masoya wannan shiri, masu bibiyarsa haƙuri akan cewa in Allah ya so ya yarda daga nan zuwa ƙarshen watan nan da muke ciki za mu yi ƙoƙari mu kammala aikin. Mun yi tunanin za mu iya kammala shi tsakanin 15 ga wannan watan, yanda kuma in Allah ya yarda kamar 20 ga wata zuwa 25 ga wata mu fara haska shi. To Allah ka san kana naka Allah na nasa. Ga yanayin damuna ga kuma wannan rashin lafiyar da aka samu. So amma dai Allah ya sa muna aiki tuƙuru. Yanzu mun cimma wurin kaso 75 cikin 100 wanda muna sa ran in the next 2 weeks, in Allah ya yarda nan da sati 2 muke sa ran kammala ɗaukan shirin. To kuma in Allah ya yarda mu fara shirye-shiryen haska shi. To amma ina ba ku haƙuri, ina ba ku haƙuri da a fahimce mu, a san kuma yanayin da ake ciki. Allah ya sa kuma jinkirin ya zama mana alkhairi. Amma in sha Allahu ba za mu wuce daga nan zuwa tsakiyar wata da za mu shiga ba, watan August, daga 12 ga wata zuwa 15 ga wata in Allah ya so ya yarda. Saboda muna sa ran za mu kammala shi ƙarshen wata na July. So in Allah ya so ya yarda duk inda sati ɗaya aka fara shirye-shirye na tallace-tallace da wasu abubuwa, a sati na biyu in Allah ya yarda za mu fara kawo muku shi. Muna ba ku haƙuri kuma muna muku godiya da bibiya da soyayya da kuke nuna wannan shiri. Kuma muna yi ne don ku, don nishaɗantuwar da kuke da kuma so. Dan da kun ce ba kwa so, da tuni mun ajiye shi. To soyayyarku a wurinsa ne ya sa muke ta ƙoƙarin ganin kuma an yi shi da kyau kamar yadda kuke son na baya. Kuma duk abu mai kyau dole sai an tsaya an jajirce, an ɓata lokaci, an rubuta abu mai kyau. In sha Allahu muna fatan za ku gamsu kuma za ku soyu da wannan shiri. Sannan kuma abu na biyu shine akwai wanda suke ta tambaya a kan Labarina kaso na ɗaya da na biyu. Wasu suna so a sa musu shi a YouTube. To Allah cikin ikonsa a lokacin baya ba mu da mallakinsa saboda mun yi siyarwa da wani gidan talabijin right na shekara 2, shi season 1 da 2. Shi ya sa duk mai bibiyan mu zai ga season 3 da 4 ne kaɗai akan YouTube. To amma yanzu Allah cikin ikonsa contract ɗin namu da su ya ƙare. To in Allah ya so ya yarda muna sa ran mu kawo muku shi season 1 da 2 ɗin a tashar mu ta YouTube kaɗai. Za mu dinga sakinsa duk ranar Laraba, sorry, duk ranar Juma'a za mu saki ɗaya, ranar Litinin mu saki ɗaya. Wanda muna sa ran in sha Allahu daga nan zuwa ƙarshen wata ko farkon wata mai kamawa mun gama saka muku season 1 gaba ɗaya. Daga nan kuma season 5 zai fara zuwa a gare ku. Wannan shine takaitaccen jawabin da nake so in yi a gare ku masoya wannan shiri na Labarina. Mune muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma muna ba ku haƙuri dai a ci gaba dai mana haƙuri da uzuri. In Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga mun nishaɗantar da ku kuma mun faɗakar da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.